Sannan na ƙarshe kuma shine su daure, duk wanda ya taso, to ka dubi wani tsohon mawaƙi a garin wanda aka dama da shi jiya kuma ake damawa da shi yau, ko kuma an dama da shi jiya yau ɗin ko da ba a damawa da shi, ka je ka same shi, ce mishi to da Allah ina son zan fara waƙa, wani shawarwari za ka bani?
Mm.
Kuma yanzu ma an samu ci gaba, akwai interview da ake da mawaƙa sosai a social media, ana sakawa a YouTube da waye, har na Hausa kar ka ji, har na kudu in kana jin Turanci, in dai mawaƙi ne ka je ka saurara.
Mm.
Saboda akwai lokacin da wani ƙalubalen in yana damun ka sai ka ji kaman an tsane ka, ba a ma so ka yi.
Eh wallahi.
To sauraron wani in ya gaya ma sai ka ji cewa a to ani nawa nafila ne ma, nawa nafila ne.
Sosai. Ƙwarai ma kuwa.
To in dai tun da wane ya yi wannan haƙurin kuma ya cimma abin da ke buƙata, ni ma zan yi wannan haƙurin har na sami yardar Allah, tunda mu muna yi ne saboda neman yardar Allah, ba wai a tara kalmomin duniya ba.
Yardar Allah sosai.
Amma fa gaskiya mawaƙan harka suna buƙatar supporting da gurin ku ɗan uwa, ku musu supporting da kuɗin ku, ku musu supporting da shawarwarin ku, ku musu supporting ta hanyar idan sun zo za su yi, ku tsaya a gurin, ko da ma sun yi ba daidai ba ne, ku ɗan tattafa musu. To shi mawaƙi yana buƙatar irin waɗannan saboda gobe ya ji daɗin yadda zai sake rero wani abu da ya fi wannan. Musamman ma dai a taimaka da kuɗi ɗin nan, taimaka da kuɗi ɗin nan.
Gaskiya.
Ni shawara ta ma a ƙarshe a gaba, musamman ma ga ƴan uwa, shine da Allah ko da kana ga kai yanzu misali baka da kuɗin da za ka iya ba wa mawaƙi ya rayu ko kuma ya gina rayuwar shi ya zama wani abu da zai amfana da al'umma nan gaba, to ka taimaka ko iyaye ne ka tambaye shi nawa ake yin waƙa.
Mm.
Musamman ka ga mutumin yana da basira amma yana da ƙarancin abubuwa na aljihu, ko da waƙa ɗaya ce, yawwa, ko da waƙa ɗaya ce ba ta fin, misali na san yanzu ba ta fi 6,000 ba, ko da waƙa ɗaya ne ka masa infaƙi, ka ce to ga kuɗin nan ka je studio ka je ka yi wannan waƙar da kai ta yi daɗi, ka je ka rera ta.
Incomes wanda yake iya ya je ya buga waƙa. Eh gaskiya.
Muna buƙatar irin waɗannan saboda ba yadda za a yi mutum ya kashe lokacinsa ya shiga ɗaki ya je ya rubuta abu, bai fita kasuwarsa ba, bai fita komai ba, sannan ya je studio ya yi abu ko bai karɓa ba.
Sosai.
Ko kuma yanzu ga wani yana da basira yana da komai, amma iyalai da zuruf na rayuwa da yanayin da aka tsinci kai a ciki, kuma gudunmuwar da zai bayar za ta sa a fahimci da'awan malam, kuma zai fahimci, za a fahimci haƙiƙanin saƙon Ahlul Baiti, amma ka ƙi taimaka mar. To wannan muka kalle shi wata fuska ma fa za mu iya cewa wallahi kai sadda Imam Mahdi, tunda shi yana da basira, kai kuma kana da abin da zaka taimaka masa.
Gaskiya.
Saboda haka da Allah ƴan uwa ana yi din, amma a ƙara a ninka dan Allah, kuma mu koyi kishi da kuma ɗaukaka namu.